Najeriya da su haɗa kai wajen dawo da martabar Arewa da ta samu koma baya daga shekarar 1999 zuwa 2023. A yayin da ya rage shekaru 3 a gudanar da babban zaɓen ƙasar nan, jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyu na shirin ƙulla haɗaka domin kawar da jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yaba da addu'o'in da al'ummar jihar ke yi na neman zaman lafiya da ci gaban jihar. Daga ƙetare, shugabannin mulkin soji a Mali sun dakatar da duk wasu al'amuran siyasa a ƙasar har sai baba ta gani. Da sallah da fatan mun yi sallah lafiya. A yau muna Alhamis 2 ga watan Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 11 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Babbar ƙungiyar raya al'adu ta al'ummar Igbo Ohanaeze Ndigbo ta yi kira ga dattawan arewacin Najeriya da su haɗa kai wajen da martabar Arewa da ta samu koma baya daga shekarar 1999 zuwa 2023. Kiran ya biyo bayan ƙorafin da ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar nan ta yi na nuna damar zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Wani da sakataren ƙungiyar Mazi Okechukwu ya ce dole ne 'yan arewacin ƙasar da ke da daɗaɗɗen tarihin siyasa da manufa su haɗa kai da al'ummar Igbo domin magance matsalolin da ke addabar yankin. Ya ce kalmomin da ke fita daga jagororin arewacin ƙasar nan, musamman a watannin 11 da fara mulkin shugaban ƙasa Tinubu, abin dubawa ne, inda ya ba da misali da kalaman mai alfarma sarkin musulmi da mai martaba sarkin Kano game da halin da arewacin Najeriya ke ciki. Ya ƙara da bayyana daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin yankin gabashi da arewacin ƙasar ta fuskar siyasa, musamman ma jam'iyyun NPC da na NCNC. Gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar hukumar kula da shige da fice ta ƙasa sun ƙudiri aniyar kawo ƙarshen matsalolin da ake tattare da samar da fasfo a sassan ƙasar nan. Ministan kula da harkokin gida Dr. Olatunji Tunji Ojo, wanda ke jagorantar kwamitin gwamnatin tarayya kan kawo ƙarshen matsalar, ya bayyana takaici kan yadda aka samu koma baya duk da yunƙurin da gwamnatin ke yi na ganin an samu sauƙi wajen samun fasfo na tafiye-tafiye ga 'yan ƙasar nan da ke cikin gida da ma waɗanda ke ƙasashen ƙetare. Binciken ya nuna cewa akwai ɗimbin bashin da ake bi da ya tasamma naira miliyan 10,000 da suka danganci samar da fasfon. A shekara guda da ta gabata, fasfo 105,000 aka samu nasarar fitarwa, wanda suka ƙunshi masu shafi 32 guda 35,000 da kuma masu shafuka 64 da aka samu nasarar buga guda 60,000. A ranar Laraba da ta gabata ne shahararren attajirin ɗan asalin jihar Kano Alhaji Aliko Dangote ya cika shekara 67 a duniya. Wakilinmu Aminu Muhammad Lash ya yi nazari game da tarihin rayuwarsa a cikin wannan rahoton.
Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, wanda sunansa ya shiga ko'ina a duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, kuma haifaffen jihar Kano, arewacin Najeriya, ya fara tashi a ɓangaren kasuwanci ne a shekarar 1977 bayan kafa wani ƙaramin kamfani na samar da kayan abinci a kan kuɗi naira 500,000 ta wancan lokacin. An haifa Aliko Dangote a ranar Laraba 10 ga watan Afrilun shekarar 1957. Sunan mahaifinsa Muhammad Dangote, mahaifiyarsa kuma Maryam Sunusi Ɗantata, wacce kuma ya ce ga Sunusi Ɗantata, sanannen attajiri a Najeriya, duka suna zaune ne a garin Kano. Dangote ya fara karatunsa a makarantar Sheikh Ali Kumasi Madarasa, daga nan ya wuce Capital High School, duk a birnin Kano. A shekarar 1978 ne ya kammala kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Kudu a jihar Jigawa. Daga nan ya wuce zuwa jami'ar Al-Azhar da ke Cairo, inda ya samu kwalin digiri a fannin kasuwanci da gudanarwa. Bayan Dangote ya kafa kamfaninsa a shekarar 1977 a Kano, sai ya koma Legas da zama don faɗaɗa kasuwanci. Daga nan likafa ta ci gaba. Kamfaninsa na Dangote ya ci gaba da haɓaka ne Da kuma faɗaɗa, inda ya kai matakin samar da rassa da ke samar da siminti da siga da dai sauransu. A shekara ta 2023 ne kamfanin ya buɗe shafin kasuwanci na zuba hannun jari a wannan ƙasa, a inda ya ƙaddamar da matatan man fetur a yankin Lekki da ke jihar Legas. Matatar da ake ganin za ta yi gogayya da waɗanda ake da su a faɗin duniya. Dangote har yanzu shine na ɗaya a Afirka wajen ƙarfin jari da kuma yawan dukiya a ɓangaren kasuwanci, da fiye da jarin dala miliyan 13,000 da dala miliyan 900, yayin da a duniya yake cikin masu arzikin duniya mutane 100. Duk da hasarar da kamfaninsa suke yi a Najeriya da ƙasashen waje, har yanzu Aliko Dangote shine yake riƙe da kambunsa na mafi arziki a Afirka. A watanni ukun da suka gabata, rahotanni sun tabbatar da cewa Dangote ya yi asarar kuɗi sama da dala miliyan 3,000 da dala miliyan 600 saboda karyewar darajar naira a Najeriya. Bugu da ƙari, a shekarar 2020 kamfanin Dangote sun yi asarar da ba su taɓa yin irin ta ba ta kuɗi sama da naira miliyan 240,000 a cikin awanni 5 kacal saboda annobar coronavirus da aka sha fama da ita a ƙasashen duniya har da ƙasarsa Najeriya. Idan muka juya ga ayyukan jin ƙai, Aliko Dangote ya yi fice wajen samar da ababen more rayuwa ga al'umma ciki har da wajen nahiyar Afirka. Akwai shirin haɗin gwiwa na taimakekeniya tsakaninsa da gidauniyar Bill and Melinda Gates, wadda ta yi fice wajen tallafawa akan harkokin kula da lafiya a duniya. A shekarar 2014, Dangote ya ba wa gwamnatin Najeriya na wancan lokacin tsabar kuɗi naira miliyan 150 domin yakar annobar ƙwayar cutar Ebola. Haka kuma a shekarar 2016, shahararren attajirin Aliko Dangote ya taimaka wa 'yan Najeriya waɗanda rikicin Boko Haram ya ritsa da su da tallafin dala miliyan 10. Haka zalika, a watan Maris na shekarar 2020, Aliko Dangote ya tallafa wa gwamnatin Najeriya da tallafin naira miliyan 200 domin yakar annobar corona da ta kunno kai a wancan lokacin. A nan Kano, gidauniyar tasa ta Dangote Foundation ta ci gaba da tallafa wa gwamnati da kuma al'umma bayan gyara da samar da kayayyakin aiki na zamani ga ɓangaren haihuwa na asibitin Murtala Muhammad da ke Kano. Cibiyar ta kuma sake ɗaukar nauyin sake fasalin ginin ɗakin gwaje-gwaje da tiyata da kuma kwantar da marasa lafiya a asibitin na Murtala. Aikin da idan aka kammala zai mayar da asibitin cikin jerin manyan asibitoci da ake ji da su a nahiyar Afirka. Aliko Dangote ya kuma samar da gine-gine a yawancin manyan makarantu da ake da su a Kano, tare da samar da tallafi na karatu ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. Haka zalika, shahararren attajirin ya kuma gina tare da samar da cibiyar koyar da sana'o'i domin horas da matasa domin su zamo masu dogaro da kansu kai. Bayan ga ɗimbin 'yan asalin jihar Kano da kamfanin ke ɗauka aiki. Aliko Dangote yana zaune a garin Legas, kuma Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda uku da suka hada da Mariya Aliko Dangote da Halima Aliko Dangote da kuma Fatima Aliko Dangote. Muna addu'ar Allah Subhanahu wata'ala ya ja kwana, ya ƙaro shekaru masu albarka da kuma ci gaba da ba da ikon yi wa al'umma hidima. Amin summa amin. Ƙarshen rahoton kenan, Amina Ahmad Muhammad a Labaran Rahama.
A yayin da ya rage shekaru 3 a gudanar da babban zaɓen ƙasar nan, jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyu na shirin ƙulla haɗaka da aka fi sani da Mega domin kawar da jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Chief Ralph Nwosu, shi ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da gudanar a birnin tarayya Abuja. Ya ce jam'iyyar APC mai mulki ta gaza cimma alƙawarin da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya, wanda hakan ke nuna rashin kataɓus ɗin jam'iyyar a idanun al'ummar Najeriya. Biyo bayan gagarumin tasirin da manyan jam'iyyun adawa irin su PDP, LP da NNPP suka yi a zaɓen da ya gabata. Masu lura da al'amuran na ganin cewa haɗin kan 'yan adawar kafin zaɓe ka iya korar jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. Iyalan marigayi tsohon shugaban ƙungiyar hada-hadar canjin kuɗi ta ƙasa Abimbola Ogunbanjo, wanda ya rasa ransa a wani haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu a kudancin California a watan Fabrairu, sun ɗauki matakin shari'a kan kamfanin jirgin Amurka mai saukar ungulu da ya aikata wannan lamarin. Shari'ar, wadda aka shigar a jiya Laraba, ta yi zargin sakacin kamfanin na Urban Air da kuma neman a hukunta shi kan mutuwar Ogunbanjo. Kuma fitaccen ɗan kasuwa na Najeriya Dr. Herbert Wigwe da matarsa da ɗansa, waɗanda su ma suka kasance a cikin jirgin helikwaftar. Halin yanzu hukumar kula da sufurin ta ƙasa tana gudanar da bincike kan haɗarin domin gano haƙiƙanin abubuwan da suka haddasa jirgin ya faɗo.
Ana ci gaba da neman wasu fasinjoji biyu da suka faɗa kogin Legas da ake kira Lagos Lagoon, wanda ke ƙarƙashin gadar nan ta Third Mainland Bridge. Hakan ya biyo bayan haɗarin da ya ritsa da wata motar bas ɗauke da fasinjoji da direbanta ya kauce hanya ya daki wata gada. Wannan lamarin ya janyo faɗawar fasinjojin biyu cikin kogin a ran Laraba da ta gabata. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa mai kula da kudu maso yamma, Ibrahim Falilore, ne ya tabbatar da hakan yayin da yake ganawa da manema labarai. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yaba da addu'o'in da al'umma ke yi na neman zaman lafiya da ci gaban jihar. Gwamna Radda ya ce jihar Katsina ta samu ci gaba sosai a fannin tsaro da rayuka da dukiyoyin al'umma a 'yan kwanakin nan. Dikko Radda ya yi wannan furucin ne jim kaɗan bayan kammala sallar Idi a birnin Katsina. Sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman ya kira ga al'ummar musulmi da su duƙufa kuma su mai da hankali wajen bautawa Allah tare da taimakon juna a halin da ake ciki na matsin tattalin arzikin ƙasa. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya bayyana cewa Najeriya na gab da farfaɗowa daga ƙalubalen tattalin arzikin da take fama da shi sakamakon addu'o'in da 'yan Najeriya suka gudanar a yayin ibadar azumin watan Ramadan. Dapo Abiodun, wanda ya bayyana hakan a yayin da yake karɓar baƙuncin mabiya addinin Islam a gidansa da ke Ikoro a ƙaramar hukumar Ekene, ya ce ƙalubalen da ƙasar nan ke fama da shi abu ne mai wahalar gaske, amma akwai buƙatar kowa da kowa ya tashi tsaye domin samar da mafita. Kazalika ya kuma ƙara da cewa manufofi da tsare-tsaren gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a halin yanzu suna haifar da ɗa mai ido yayin da tattalin arzikin ƙasa ke ƙara samun tagomashi matuƙa. To yanzu kuma za mu je ga rahoton tattalin arzikin ƙasa tare da wakilinmu Khalid Yusuf Idris.
Najeriya ce kan gaba wajen amfani da kiwon dabbobi a Afirka ta Yamma, musamman ma ganin cewa yadda mafi yawan 'yan ƙasar suka fi mayar da hankali kan kiwo a yankin arewacin Najeriya kuma suna yin noma. Ministan noma da raya karkara Abubakar Kyari ne ya bayyana haka a wajen taron da aka shirya a kan shirin kawo sauyi kan kiwo na ƙasa da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Abubakar Kyari ya ce mata da matasa fiye da kashi 30 cikin 100 ne suka rungumi shirin kiwata dabbobi domin su dogara da kansu ta hanyar samun kuɗin abinci. A cewar Kyari, adadin yawan amfanin da ake samu kuma yadda ake amfani da shi a Najeriya ya bambanta sosai, inda ya yi nuni da cewa fannin kiwo ya kasance wani muhimmin ɓangare na tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙara samarwa manoman ƙasar nan riba. Inda ya sanar da cewa ya kai kusan kaso 2 zuwa 5 na ƙasa da kaso 10 na tattalin arzikin ƙasar. Ya kuma bayyana cewa ƙididdiga da aka yi a baya-bayan nan ta nuna cewa an wadata fannin kiwon dabbobi da shanu kimanin miliyan 264 da awaki miliyan 882 da tumaki miliyan 503 da alade miliyan 8,900. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce ragin farashin man diesel da matatarsa ke samarwa daga naira 1,650 zuwa naira 1,200 zai taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Dangote ya bayyana haka ne ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala idin ƙaramar sallah da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce matatarsa tana siyar da man diesel ɗin ne a kan naira 1,200 kowace lita ɗaya, saɓanin yadda ake siyar da shi a kasuwanni akan naira 1,650 zuwa 1,700. A watan Fabrairun shekara ta 2023 aka samu hauhawar farashin kayayyaki da kimanin kaso 31.70 cikin ɗari, wanda ya zarta na watannin Janairu da ya kai kaso 29.90 cikin ɗari, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana. Ƙarshen rahoton tattalin arzikin kenan tare da ni Khalid Yusuf Idris.
Babban jami'in gudanarwa na rukunin kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Mele Kyari Yana da muhimmiyar rawar da iskar gas ke takawa wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban masana'antu a Najeriya. Mele Kyari ya bayyana haka ne a wajen baje kolin wani littafi wanda Injiniya Charles Ozezuwa ya rubuta. Kakakin kamfanin mai na ƙasa Olufemi Soneye ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana yadda duniya ta yarda da iskar gas a matsayin tushen makamashi mai muhimmanci wanda ke ci gaba da bunƙasa tattalin arziki da tafiyar da ayyukan masana'antu. A nasa ɓangaren, Mele Kyari ya yi nuni da cewa littafin ya daidai da shirin gwamnatin tarayya na Decade of Gas da nufin inganta ɗimbin iskar gas da Najeriya ke da shi domin amfani gida da ƙasashen waje. Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gida na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su tsora, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A rana irin ta yau 11 ga watan Afrilun shekarar 1996 ƙasashen Afirka 43 suka sanya hannu kan yarjejeniyar hana amfani da makaman nukiliya, kuma ta fara aiki a ranar 15 ga watan Yunin shekara ta 2009. A dai makamancin ranar ne a shekara ta 2020 sojin Najeriya suka kashe 'yan bindiga tara a Maru da ke jihar Zamfara. Ga ci gaban ababen tarihin da suka fara irin wannan rana tare da wakilinmu Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau 11 ga watan Afrilu na shekara ta 1815, fashewar dutsen Tambora, wani dutse da ya kasance mai aman wuta a tsibirin Sumbawa da ke ƙasar Indonesia, ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane kimanin 10,000. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1921 Iowa ta zama jiha ta farko da ta sanya harajin shan taba sigari. Haka zalika a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1981 Ronald Reagan ya koma gida daga asibiti bayan da ya tsira da ransa sakamakon harbin 'yan bindiga da suka yi masa a ranar 30 ga watan Maris. A irin wannan rana ta yau ne a shekara ta 1983 aka zaɓi Harold Washington, wanda ya kasance ɗan Afirka ba Amurke na farko, a matsayin magajin garin Chicago. A shekara ta 1996 ta irin wannan rana ta yau ne Isra'ila ta kai wasu jerin hare-haren sama kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Har ila yau a shekarar 2014 ta irin wannan rana ta yau ne wata gobara ta tashi a dajin da ke birnin Valparaiso da ke ƙasar Chile mai tashar jiragen ruwa, wacce ta lalata gidaje da dama tare da laƙume rayukan mutane aƙalla 16 bayan da ta kwashe kwanaki tana ci kafin a kashe ta. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Daga ƙasashen ƙetare, shugabannin mulkin soji a Mali sun dakatar da duk wasu al'amuran siyasa a ƙasar har sai baba ta gani. Kakakin sojin Kanal Abdullahi Maiga an cimma dakatarwar ne biyo bayan wata tattauna ƙasa da aka yi wadda aka gaza cimma komai a cikinta a farkon shekarar nan. Sama da jam'iyyun siyasa 80 da ƙungiyoyin masu fafutuka ne suka riƙa kiran a shirya zaɓen shugaban ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba domin kawo ƙarshen mulkin soji. Tun a shekara ta 2022 ne Mali ke ƙarƙashin mulkin soji da suka yi juyin mulki. Sojin sun ce za su gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Fabrairu, amma daga baya suka ɗage a wani mataki da ya fusata ƙungiyoyin siyasa a sassan ƙasar. Shugaba Joe Biden ya yi wa Isra'ila alkawarin samun cikakken goyon baya yayin da ake ci gaba da fargabar cewa Tehran za ta kaddamar da harin ramuwar kisan da aka yi wa babban kwamandan sojin Iran, A farko watan nan ne wani hari da aka yi a Siriya ya tarwatsa ofishin jakadancin Iran. Shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa Iran tana barazanar ƙaddamar da harin mai muni akan Isra'ila, lamarin da kuma hukumomin Amurka ke tsoro cewa zai iya faruwa kowane lokacin. Zaman ɗarɗar ya ƙaru a Washington game da kakkausan kalaman da hukumomi a Tehran ke amfani da su, inda suka sha alwashin rama harin da suka yi zargin Isra'ila ta kai a kan ginin feshin jakadancin Iran da ke birnin Damascus. Biden dai ya ce goyon bayan Amurka ga Isra'ila mai ƙarfin gaske ne, kuma Amurkan za ta yi duk abin da ya dace wajen tabbatar da tsaron ƙawarta ta. Domin jin rahoton hasashen da ka iya kasancewa a nan gida Kanon Dabo har ma da wasu sassan ƙasar nan, ga Muhammad Lamin.
A Juma'a ɗin hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za samu a ma'aunin Celsius 42, Kaduna garin Gauna rana za samu a ma'aunin Celsius 38, Bauchin Yakubu rana za samu a ma'aunin Celsius 31, Jos da ke jihar Plateau rana za samu a ma'aunin Celsius 38, Makurdi da ke jihar Benue rana za samu a ma'aunin Celsius 37, Asaba da ke jihar Delta rana za samu a ma'aunin Celsius 19, Kalaba da ke jihar Cross River rana za a samu a ma'aunin Celsius 22, Ilorin da ke jihar Kwara rana za a samu a ma'aunin Celsius 31, Ikeja da ke jihar Lagos rana za a samu a ma'aunin Celsius 19, a yayin da idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Agadez da ke jamhuriyar Nijar rana za a samu a ma'aunin Celsius 42, Mumbai da ke ƙasar India rana za a samu a ma'aunin Celsius 40, Masar da ke ƙasar Egypt rana za a samu a ma'aunin Celsius 38. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka, rana za a samu a ma'aunin Celsius 44. Mai rahoto Muhammad Lami.
Da rahoton na hasashen masana yanayi labaran ya kammala, sai kafin an ji cewa an yi kira ga dattawan arewacin Najeriya da su haɗa kai wajen dawo da martabar arewa da ta samu koma baya daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023. Yayin da ya rage shekaru 3 a wurin da babban zaɓen ƙasar, jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyu na shirin ƙulla haɗaka domin kawar da jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yaba da addu'o'in da al'umma ke na neman zaman lafiya da ci gaban jihar. Daga ƙetare, shugabannin mulkin soji a Mali sun dakatar da duk wasu al'amuran siyasa a ƙasar har sai baba ta gani. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama, sunana Ummi Umar Muhammad da ke cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Bisalam.